Alhamdulillah, mun samu isowar shi malaminmu Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Don haka muna maraba da isowar malam. Ba tare da mun wani bata lokaci ba, insha Allah ta'ala kawai kai tsaye za mu gabatar da malam saboda ya zo ya gabatar mana da jawabinsa a madadin dukkanin waɗanda suke da daraja da matsayi na waɗanda suke malamai a gare mu. Don haka Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, malaminmu, malamin malaminmu, muna gayyatar malam ya zo ya gabatar mana da jawabinsa, saboda mun san daga nan insha Allah kai tsaye malam zai wuce ne wajen gabatar da karatunsa insha Allah ta'ala. Don haka malam, muna gayyatar ka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babu wani abu da za mu iya yi wanda ya wuce godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda shi ne da rahamarsa da luɗufinsa da ikonsa ya ba mu damar samun wato halarta wannan wata mai albarka, kuma har ila yau ya ba mu ikon halartar irin waɗannan wurare, waɗannan majalisai, masallatai, ɗakunan Ubangiji, domin sauraron littafinsa da jin wa'azi da karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Duk wata ni'imar da za ka rayu a cikinta baya ga wannan ni'ima take. Don haka muna buƙatar wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske ganin irin wannan dandazo na al'umma, kuma mafiya yawan waɗanda nake gani duk matasa ne, wanda yake nuna cewa mustaqbalul umma, wato rayuwar al'umma a nan gaba, akwai abin mai faranta rai ƙwarai da gaske idan za a samu irin waɗannan zaratan matasa masu jini a jika su ba da rayuwarsu ga Allah subhanahu wata'ala, su ɗauki addininsu da muhimmanci, to ƙasarmu insha Allah muna zaton nan gaba za a samu canji ba kaɗan ba. Abinda muke kuka da shi shine rashin samun tarbiyya ta addini a cikin zukatan waɗanda suke riƙe madafan iko a ƙasar nan. Da yawa daga cikinsu, ba duka ba, da yawa daga cikinsu ba su san wani abu addini ba, kuma ba sa tunanin alaƙarsu da Ubangiji. Ba wanda yake tunanin ranar da zai tsaya gaban Allah subhanahu wataala a masa tambayoyi akan abin da Allah ya ɗora masa na nauyin al'umma. Baya tunanin yau mai komun nasu li rabbil alamin. To wannan shi ya jawo dukkan balahira da muke ciki, dukkan wasu wahalhalu da matsaloli da muke ta fuskanta, kuma ake ta faɗi tashin ya za a ciwo kansu. To da irin waɗannan majalisai, da irin waɗannan damammaki da ake samu na ilmantarwa da karantarwa, ta nan ne ake iya samun gyara. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Canjin da za a samu kuma daga zuciya yake. Idan zukata suka canza, to gangan jiki daman tana biyayya ne ga abin da zuciya ta ƙudurce ta yi niyyar aikatawa. Ala inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasad kulluh, wa idza fasadat fasada al jasad kulluh, ala wa hiya al qalb, wa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Idan zukata suka gyaru, to alhamdulillah, duka rayuwar ɗan adam ma za ta gyaru. To kuma babu abin da zai gyara zukata irin sauraron Alƙur'ani da abin da yake cikinsa na shiriya da rahama ta Ubangiji. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatan lil mu'minin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Saboda haka wannan shine abin da za mu yi wa Allah subhanahu wataala godiya a kansa, samun dama mu zo mu saurari karatun Alkur'ani. Kuma yana daga cikin ni'imar Allah subhanahu wataala da ya yi wa ƙasar nan, wato samun matasa waɗanda suka je suka yi karatu mai ma'ana, karatu wanda yake na wato Mai tushe, karatu cikin Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma suka san rayuwar al'ummarsu, kuma suka zo suka sadaukar da lokacinsu da duk abin da suke suka bari domin su karantar da al'umma. Idan aka duba, za a ga cewa a shekaru can baya, shekara 40 baya, galibi za ka samu waɗanda suke tafsirin Alkur'ani da karantarwa dattawa ne tsofaffi. Kuka je kuma masu sauraron ma duk irinsu ne, kuma ka samu ma wasu duk bacci suke yi ba, wasu sun gaji. Da haka muka tashi muka ga ana majalisan tafsirai, amma yanzu ka zo ka ga yadda aka samu canji. To ƙasanmu, ko da kuwa ana samun ci baya ta fuskar abin da ya shafi rayuwa ta duniya, to amma a sha'anin addini muna samun ci gaba. Wannan shine kuma babbar wato ni'ima da Allah subhanahu wataala ya wa ƙasar nan. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mana akan abin da ya yi mana, kuma ya yawaita mana irin su Profesa Mansur Yelwa, wanda ya sadaukar da lokacinsa da dukkan wasu al'amuransa. Yana da nauye-nauye da yawa a kansa, iyalinsa kusan duk suna Kano tare da mu, amma ya sadaukar da lokacinsa yake zuwa nan. Tun da ya bar, wato ya koma da aiki Kano, bai saki karantarwar da yake a nan ba. Da wahala ka samu irin wannan tafiya ce wanda an sani tsakaninmu da Kano, titina ba kyau, abubuwa duk sun lalace, aka zo aka shiga insecurity, amma duk wannan bai dakatar da shi ba, ya ci gaba da zuwa domin ya ba da ilimi. Babu shakka wannan abin a yaba masa ne, kuma a yi masa addu'o'i na alkhairi. Yanzu ma da kuka yana rufewa, wani jihadin zai tafi. Muna masa addu'a Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, ayyukan da yake yi da ire-irensa da abokansa da ɗalibansa, Ubangiji subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Manya-manyan iyaye da suke nan gurin, daga kan shi mahaifinsa da sauran manyan malamai da suke wannan jami'a da shugabannin kwamitoci da ake da su, da ɗan uwanmu Profesa Salif Shehu, shugaban jami'ar Istiqama, da yana ɗaya daga cikin waɗanda koyaushe irin wannan ayyuka na alkhairi suna kan gaba. Muna musu addu'a Allah subhanahu wataala ya sa musu a mizani. A yi haƙuri, ina gaggawa saboda lokacin fara karatu ya karatu, amma dai na ji daɗin zuwa ƙwarai da gaske. Ko ba komai muka yi fuska ido biyu da ku, babu shakka wannan abin farin ciki ne. Allah subhanahu wataala ya ƙara muku albarka, ya albarkaci rayuwarku, ya albarkaci kwanakinku, ya albarkaci komai naku, ya ba ku ilimi mai amfani. Ina godiya ƙwarai da wannan dama da aka bani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai dai ta WhatsApp.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Sai kawai ka gabatar da
shugaba.